Shi Allah baya saka alheri da sharri. Duk wanda Allah ya san a zuciyarsa alheri ne, ko a nan ne, to alheri Allah zai baka. Allah baya ba da ma'abocin alheri sharri, kamar yadda Allah baya ba ma'abocin sharri alheri, saboda Allah yana da adalci. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, ay yaral khair, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu, yara shar. Ba a taba samun mutumin da ya aikata alheri sai ka ji shi a lahira ya tashi cikin taɓaɓɓu ba. Ba a taɓa samun mutumin da ya aikata sharri kuma sai ka ji ya tashi a ranar kiyama a cikin waɗanda suke ma'abota alheri ba. Allah yana baka abin da ka nema ne. Jama'a, ta yaya ake alheri? Alheri, galibin mutane suna ɗauka a mummunan zatonsu da rashin sanin Allah, sai su ɗauka wane yana da alheri ko Allah ya masa alheri idan Allah ya bashi yawan dukiya, ko Allah ya bashi abubuwan da mutane ke buƙata na nan duniya, sai a ce wane Allah ya masa alheri. Wannan ba shine alheri ba. Mutane a tsammaninsu kuɗi galibi da 'ya'ya su ne alheri. Wa innahu li hubbil khairi ayil mal. Saboda ɗan adam ya ɗauka alheri duka ya ƙare akan kuɗi ne, shi yasa yake son kuɗi, yana gani in ya samu kuɗi ya samu alheri. Kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu in taraka khairan, ay in taraka malan. Saboda ɗan adam ya ɗauka cewa kuɗi shine alheri. Me yake fassara maka cewa ɗan adam duk ya ɗauka cewa kuɗi shine alheri? Ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin nusari'u lahum fil khairat bal la yash'urun. Mutane sun ɗauka samun kuɗi da 'ya'ya da abin da kake nema na mulki ko abin da kake nema na ɗaukaka shine cewa Allah ya maka alheri. Allah ya ce a'a, ba shine alheri ba. Alheri yana kyautata alaƙa tsakaninka da Ubangiji, kyautata alaƙa tsakaninka da mutane. Innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun, wal ladhina hum bi ayati rabbihim yu'minun, wal ladhina hum bi rabbihim la yushrikun, wal ladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un, ulaika yusari'una fil khairat. Kaji inda alheri yake. Alheri yana tattare da tsoron Allah da kyautata alaka tsakaninka da shi. Alheri yana ga tsantsan imani na gaskiya da ayoyin Allah. Alheri yana ga tsantsar tauhidi da kadaita Allah ba tare da shirka ba. Alheri yana da kyautata wa mutane da bayar da abun da ke wurinka. Idan kuɗi Allah ya baka ka bayar, idan ilimi Allah ya baka ka bayar, idan mutunci Allah ya baka ka bayar, idan ɗaukaka Allah ya baka ka bayar. Duk abin da Allah ya baka wanda da shi zai fi maka tambaya, ka bayar wa mutane, ka yi wa mutane alheri da shi, ka yi hakan wa qulubuhum wajila. Amma kana yi kana jin tsoron ba ka yi ne akan kai ne mai karɓa ba, Allah ne mai karɓa. Don haka kana tsoron karfa ya zama ba a karɓa ba. Don haka kana yi tare da ƙasƙantar da kai gaban Ubangiji cewa kana neman ya karɓa. Kana alheri ba don a yabe ka ba, sai don Allah ya yaba. Kana bayarwa ba don kana tunanin da ka bayar ka zama wani ba, a'a, kana ƙasƙantar da kai akan Allah ya karɓa. Waɗannan Allah ya ce su ne waɗanda suke gaggawa da rigegeniya da juna a cikin alherai. Wa hum laha sabiqun, kuma waɗannan su ne wanda za su riga kowa zuwa inda alheri yake.